Babu ka.
Aminu, abin da yasa na ce a kirawo ka dama magana nake so mu yi da kai ta nutsuwa. A duk abin da dai ya faru a baya ya riga ya faru kuma ya wuce. Allah ya ji ƙan Alhaji, Alhaji tasa ta ƙare. Ba daɗi, mutuwa abokin faɗa ba. Duk wanda za ku riƙa rigima da shi idan ya mutu sai ka ji ba daɗi. Alhaji ya tafi inda ya tafi bai yi gaggawa ba. Don haka Aminu, mu sani dukkaninmu na haka ne. Babu ɗaya daga cikinmu da za a bari. Aminu, duk dukiya Alhaji a hannunka take. Babu wanda ya san sirrinsa sama da kai. Shi yasa na ce a kirawo ka in maka magiya, da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Aminu, a duba girman Allah. A duba hakkin Allah. Duk abin da ya kamata na Alhaji ne ka san shi daidai da ashana ce ka fito da shi a raba gado. Ka fito da shi saboda in ka barin ma ba wani abu zai ba, inda Alhajin nan ya tafi dai sai ka tafi.
Umma, kan ma ki kai wannan a ranki ai Umma, in Allah ya yarda yadda Alhaji ya mutu ya bar abubuwa, mun ma yi magana da liman, mun yi magana da kawu. Za a zo duk abin da aka sani ya bari, za a zo da shi a rubuce gashi nan a ƙididdige.
Alhamdulillah.
Eh, a ware wa mai hakki a bashi hakkinsa. Saboda ai gado Allah ne ya raba da kansa.
Haka ne.
Eh, ba ra'ayin wani ba ne balle a ce yayi son kai.
Haka ne.
Eh, saboda haka abin da Allah ya raba su malamai kawai ɗabbaka suke yi. Eh, zartarwa suke ba wai ra'ayinsu ba ne. Eh, gado Allah ne ya raba. Yawwa, saboda haka Allah ya yarda insha Allah. Eh, in Allah ya yarda.
Mun fi son shi fiye da ma dukiyar da ya bari.
To ai wanda ya fi
Alhajin ba? To dama me ya za ka yi ga mutum ka ce ka fi son mutum, ka fi son dukiya a kansa.
Wai ai wai amma ya fahimci ba wai maganar damuwar mu gadon ba ne.
A'a, wannan ai misali ko ka faɗa ko baka faɗa ba ai wanda ya fi mu son sa ya karɓi kayan shi.
Mu mun fi son sa fiye da dukiya. Haka ne kuma fa.
Saboda haka yanzu Alhaji abin da ke buƙata addu'a. Yanzu ga Umma carbi ne a nan tana ta abin nan, na san addu'a take masa. To kai ma haka in kai sallah addu'a za a dinga masa. Haka kullum muke fama. Eh, Allah ya gafarta masa. Allah ya yafe masa laifukansa.
Ai ko da ƴar sabgar da muke da Alhaji.
Hayya.
Yi haƙuri, haƙuri zaki.
Ai abin dole ka ji ba daɗi.
Haƙuri
Ai haƙuri
Ba
zaki.
za a yi.
abokin faɗa yanzu.
To ya za a yi? Ba komai ai.
Haƙuri zaki.
Ba komai. Shi sa nake sa a lokacin amfanin mata biyu kenan, nan biyun ne ko da haƙƙin zai shiga za a samu sauƙi.
An biyu. Tumunin ta kaba kake baƙin ciki shi ma ya an raba biyu kenan.
A'a, ba wannan nake nufi ba. Ai kin san masu iya magana sun ce idan matarka ɗaya ita ce abokiyar rigimarka. Idan mata biyu ne kuma za su yi rigima a kanka. To yanzu kin ga da abokiyar rigimar taki tana nan, kin ga ai da yanzu ta ki kalla ki ɗan huce ko?
Sai gashi kuma ta mutu kafin na zo.
To ya za Allah ya ji kansu. Allah ya gafarta musu.
Jiya ma cikin yardan Allah ana idar da sallar jama'a sai na tafi ziyara maƙabarta.
A ka je ko?
Na duƙa.
Sai dai ban ganka ba.
Ina jin bayan na fita kai.
To eh, gaskiya ne. Gaskiya na ɗan jinkiri kafin na shiga.
Ina zuwa na yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da niyyar Allah sada shi da Annabi. Na karanta masa ƙul huwallahu ƙafa uku da inna haɗina karkata Allah shayar da su ruwa alkawari.
Amin, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta masa.
Sa'annan na yi addu'a a mu kanmu mu fida'i a kanmu.
Gaskiya ne.
Namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Allah ya sa mu cika da kalmar shahada. Kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Illallah. Sai dai ka taimaka ko ba ni da na sadaka in na zo sai ka ban na sadaka.
Eh. A ba damuwan Allah yadda. Kuma kayan abincin na ya ƙare ne ko akwai raguwa?
Akwai ɗan ragowar kayan abinci, ai ka san mutane yanzu ana cewa an yi mutuwa. Kowa sai ya ɗebi 'ya'ya.
Dama.
Ri sai a tafi yunwa, yunwa ta ishi bayi. Ana cewa an yi mutuwa, mu muna yara wallahi ba a ɗora murhu, ba a kunna wuta a gidan mutuwa. Har tsorata ma ake muna yara ana cewa ai ƙara mutum azaba ake in an kunna wuta. Sai dai maƙota nan a kawo, nan a kawo, nan a kawo da safe da rana da daddare. Amma yanzu mun zo wani ƙarni.
To mutanen da wasu suke yawo da cokali jira fa suke a ina aka yi mutuwan ma su je. Har fa su gawa ma fa kuce sunanta. Idan mai kuɗi ne shine yana farar gawa.
Haka ne, haka ne.
Idan talaka ne kuma haka haka.
Eh, eh.
Idan an je an zauna ranar farko aka ga ba fito da komai ba, to gobe ba za a dawo ba.
Mm. Ba labari na biyu ba za.
Na ga inda aka yi mutuwa a maƙotanmu, wallahi gurasa kawai sai da aka siyo ta ₦150,000 ba ta yi minti 30 ba aka ce ta ƙare.
Farar gawa kenan ai. Eh, ai farar gawa kenan.
To ko wannan rasuwar na Alhaji akwai mutanen da na gaggansu ni wanda ban ma taɓa ganin su.
Ai ba za ka san su ba.
Kuma akwai wanda na zaga hankali na ya raja a kansu. Tun safe in suka zauna ba sa tashi sai bayan sallar isha.
A rediyo suke ji.
Su ci na safe, su ci na rana, su ci na dare.
To daga ranar da aka rasu fa zuwa washe gari buhu guda aka cinye.
Buhu guda.
Baka ji wata masifa ba da mai yawo da cokali da magi a aljihu da yaji.
Eh, har da yaji da magi. Ya ai wai kin san abin da ya sa hikimar haka? Suna yawo da cokali ne da yaji da gishiri saboda matan masu kuɗi ba su iya girki ba. Idan aka kawo abincin in suka ga babu taste Sai su ɗan zuba yajin, sai su ci su ƙoshi.
Allah kai mana sauƙi da rangwame.
Yanzu bari sai mu je, akwai abinci a mota, kayan abinci sai ka shigo da shi. Eh, insha Allah.
Amma ina da wani tambaya. Shin a cikin kayan gadon mamaci ne na kayan mamaci ne koko? Ka san ba a son a taɓa kayan mamaci.
Yawwa.
Na magada ne.
Jabir, kai ma dai, Jabir, kai ma dai har yanzu dai ƙuruciya na damun ka.
A'a, ba ƙuruciya ba.
Wancan ai harka ce ta gado, wannan kuma a cikin dukiya ta ce, tawa ce. A yanzu misali da Alhaji ya mutu, in a ce bai bar komai ba, ni sai muku da yunwa. Babban wa fa aka ce magajin uba.
Haka ne, haka ne,
Ko To ko shinkafar da aka ci gaba ɗaya zaman da aka yi makoki, duk ai ba gado ba ne.
haka ne.
Duk nawa ne.
Ni ma abin da ya sa ne maganan ganin yadda da abin yake ɗan tafiya ne tun da ran nasa, sai na ga kamar kuma tun da in ya rasu abin zai ɗora.
Wannan ai duk daga kai ne, kai ya kamata ka natsu, Umma ya kamata ki masa magana ya samu ya natsu ya mori abin da zai karɓa, saboda yanayin rayuwar nan abokan banza da ke ganin su ba inda su mutum fa sai rami.
Natsuwa ma Allah ya sa na natsu. Tun da na ɗanɗana wannan ɗacin mutuwar rashin uba.
Ka dai natsu.
Ai yanzu da na rasa uwa na rasa uba kuma tashin hankalin sai yanzu wannan su ma nawa ne a tsaye ba a gane na su ba.
Mun yi magana da su kawu da su liman, za a zo a zauna. Eh, za a yi komai. Eh, insha Allah. Ya manta masa.
Kana ƙaunar mu haka?
Ya za a yi, Umma.
Sarki Aminu, mun gode.
Kenan. Shikenan.
Babu cash, babu cash.
Kai dai sai dai Allah ya kyauta wannan halin da ake ciki na rashin cash, sai dai addu'a. Allah ba cash. Duk sayen da ake zuwa ake a wajena ina ga yamma yawanci transfer ne. Haka nake yadda duk wanda ya zo zai siyayya ko ta zo za ta yi siyayyan ta ce transfer ne, zan ce to fara man in gani. In na gani sai in ce to ɗauki abin da kika ce kike so. In duba in gani na dai amount ɗin daidai kuɗin da kika turo min ne, in ɗauka in nemo leda in saka mata. Ka gani? Ni ma ai kasuwa in na zo transfer zan maka. Allah. Amma alaikum salam. Eh, transfer zan muku sai an jima ne ma ci gaba da magana. Eh, baby. Ya gari, ya aiki?
Sannu. Lafiya, ya kasuwa?
Kasuwa fa alhamdulillah. Kin ga kwana biyu baki ganni ba ko?
Dama ba ma wannan ba ne, baby.
Ko ba kya son gani na?
Ba haka ba ne, kuma ka san na fi son in ganka ko da yaushe akan kowa ko?
Menene?
Gaskiya baby, kuɗi nake so kuma ba ni da cash. Shine nace bari in zo gurinka, na san zan samu.
Ganin yanzu Allah ya sa a cikin gaban kwastomomi na aikin ba ni. Kina matsayin baby ta kuma a ce wai kina kokawa akan baki da cash. Ba kina buƙatar kuɗi. To ai tunda ina da number account ɗinki da sai ki min waya, ba ma sai kin zo ba, sai in tura miki account ɗinki in maki transfer.
No baby, ba haka ba ne. Da a ce transfer nake so ka mun, da kiran ka zan yi a waya sai ka mun transfer. Ni cash nake so, shi yasa na zo.
Cash.
Eh mana.
Tab! A kin zo da babban al'amari. Cash a wannan ƙarnin ki ce kina son cash, ai ba samuwa yi. Dan ni yanzu ban san inda zan samo miki cash ba, baby.
Haba baby, ya za a yi za ka ce ba zan samu cash ba? Ka dubi girman shagon nan fa, shigowa ake ana fita ana shiga ana fita. Kuma sannan ka ce ba zan samu cash ba?
Ganin kitse kike ba rogo. Duk wanda za ta zo shagon nan ko zai zo shagon nan siyan turare ne ko hoda ko jan baki ko sabulun wanka ko mayamaye, transfer ake mun. Kuma haka ne yanzu na bi wannan abin saboda zamani. Allah ko shi ke da zamani. Ya zan yi?
To yanzu baby ya zan yi kenan?
Ha?
Ya za a yi?
To, yanzu tun da dai ni dai yanzu ban san ya za a yi. Ina gano ko wajen masu POS ɗin ne. Ka yi da gaske kenan ka samu ₦2,000. Kuma sai ka bi dogon layi sannan za ka samu ₦2,000. Na yanzu nawa kike so?
To baby, ko kai fa da tun farko haka ka gaya ma amma ka tsaya kana ta buga. Ina son kamar 10,000 haka zuwa sama. Amma fa gaskiya baby bana so ƙasa da haka, sama nake so.
Ba ma ƙasa ma da 10,000 ba, sama ma. Ba sama a wannan ƙarnin da ake ciki? Gaskiya ba zai samu ba.
To ni dai gaskiya ko ma dai yaya ne dai, tunda dai cash ɗin nan nake so, gaskiya ka sama mun kawai, ni ka sama mun.
Ba dai tunda buƙatar ki ce, ni na yarda in ƙuntata wa kaina in faranta muku. Zan shiga zan fita in je in lalubo miki. Amma fa gaskiya ba lalai ne kuɗin nan su samu ba. In ka je ma wajen masu POS ɗin ma inda ake samun ma layi ake, ɗan 2,000 ake yayyafa wa kowa ya samu. Kuma in ATM ɗin ne ka je shi ma ga yi nan wasu har kwana suke a kan layi. Shi kuma 10,000 ne zaransa. Amma ba komi, zan iya zuwa don in je in faranta miki. In bi nan in zari 2,000, can in bi layi in zari. Amma akan buƙata ta ni ba zan iya.
Yauwa, kana ji, yanzu tunda zan tafi Sai kai ma ka fita, sai ka rufe shagon. Idan ka je ka samo min cash ɗin ka dawo, ka kawo min gida. In ya ba sai ka dawo ka ci gaba da gudanar da kasuwancin ka ba.
Rufe shagon.
Eh mana.
Ba komai. Da buƙatar ki zan iya yin haka, amma in buƙata ta ce ba zan haka ba. Zan kulle ɗin in nemo miki.
Baby na.
Baby.
To baby, bari in tafi.
To baby, sai an jima.
Okay, bye bye.
Ai ni na bye. Ai na zan daɗaɗa miki. Ni kuma in ƙuntata wa a baby na. Wallahi Allah ni dai lamarin nan naku na matan. To, ni na zan daɗaɗa muku in ƙuntata wa kaina. Ai ni cewa take rufe shago zan ci manta. Daga tsohuwa ta taso takanas ta zuciya ba zan yi. In ɓera da sata daddawa da wari tunda ni Allah ya ɗora min ko in ce na ɗora wa kaina. Dan wani abin ba ruwan Allah kawai ba sai ya ɗora wa kansa wata nufaƙa a cikin zuciyarsa. Nan da nan wai ya fake wai Allah ne ya ɗora min. Eh, na ji na gani a kan ku, to ya zan yi. Ba komai. Ba komai.
Sannu, ina gajiya? Ba gajiya, ya gida? Kwana biyu. Wallahi fa rayuwa ta yi wahala. Wallahi.
Kin ga abin da yake tafe da mu a gidan nan naki? Cash fa muke nema.
Cash kuma a wannan lokacin?
Sosai, ko ke ko mijinki ba?
Wallahi tallahi ni dai ba ni da cash. Kuma shi ma ɓangaren mijin nawa ba dai zan ce miki babu ba, sai dai na ji daga bakinsa.
To, dai na ga ba a rasa nono a riga. Amina an ki dai tambaya mana mijin naki, na san dai ba za a rasa ba.
To kamar na nawa kuke so?
Ni dai ina son 30.
Ni kan ko 20 ma ya ishe mu ma ɗan lallaɓa nan da kwana biyu.
Har 50,000? Shikenan, ba matsala, idan ya dawo zan gaya mai, idan an samu sai in muku magana. In ma ba a samu ba dai duk yanda ake ciki zan gaya muku.
To Allah ya sa a samu.
Mu ɗan yi tsilla-tsillen mu dai kafin dai Allah ya warware.
To amin ya Allah. Hmm.
A ƙoƙarta don
San dai ba za a rasa ba, kin sa abinka da 'yan kasuwa. To Allah ya sa a samu.
Ki iyayen ki don Allah ki taimaka mana, kin san dai halin da ake ciki.
In ya dawo in Allah ya yarda zan gaya mai duk yanda muka yi da shi zan gaya muku. Sai ku dawo ku ji, in Allah ya yarda ma za a samu a gun nasa.
To Allah ya ba da iko.
Bari mu tafi.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sai mun ji ki.
To shikenan, ba matsala.
Ba cash. Ba cash. Ba cash.
Yawa, wani banki ne ka ce?
Na ce miki da First Bank nake amfani ko.
To, ga nan sun yi debiting yanzu. Ya shigo?
Eh, a gurin ki ba, amma ni ai sai na gani. Kin san tun da zamanin da ya zo na harkar cashless, ɗan transfer bogi suka yi yawa. Ba zai yiwu da an ce wai transfer an ma transfer ka ce a ɗauka ba, dole sai mun gani. Bari in duba.
Ga alert. A baka da matsala.
Idan na ga kuɗi sai ki ɗauka. Yawwa.
Duba, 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 ba kuɗi.
A sai duba, ai dole. Daga wannan yanayi ne. Ta text message bai shigo ba, bari in duba.
To shi ma sun yi debiting.
A'a, ai ni a application zan duba. Wannan ai layin ki ne suka ɗauka. Don a nan zan gane cewa kin sa kuɗi. Ai wannan yanayin in baka ankara wallahi sai ka kanta ba komai. Wannan ya ce ma transfer bata zo ba, wannan ya ce ma transfer bata zo ba. Wallahi dai ka ankara ka kanta fa yau duk sun kwashe kayan. Rabi'atu Auwalu.
Yawwa, shi ne.
To ga 6,500 sun faɗo yanzu, kin ga ta killace miki kayan ki a sa a leda.
Yawwa.
Yawwa. Kin ga sai a sa miki kaya sai tafiya. Ma yawwa, Allah ya kiyaye.
To amin, mun gode mai gida.
Sai an kuma zuwa, yawwa, yawwa kawai. Ka raka ta wai na tura ma ka ɗau kaya ka bayar ai ba zai. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu bawan Allah.
Yawwa, sannu Hajiya.
Me nan gurin nake nema?
To banda abinki kin ganna tsaye ai kin san ni ne mai gurin, akwai wani ne bayan ni a gurin?
No, ba gurin ka na zo ba, na zo gurin Jabir ne.
Ok, Jabir, ai Jabir ai ya kwana biyu baya zama a nan gurin. Waje ne na waje na babansa kuma ya yi abin da ba daidai ba an ɗauke shi, ni an canza da ni. Yanzu ni za ki nema ba Jabir ba, yanzu ni ne mai kula da wannan guri, Jabir kuma ya yi gaba.
To ai da sauƙi, tunda nan ɗin na babansa ne.
To na babansa ai ba ce aka yi na Jabir ba, na babansa ne kuma babansa ba shi kaɗai ya haifa ba, ai suna da yawa. Yanzu dai ba wai ɓata lokaci zan yi ba, me kike da buƙata a ɗauko ki ba da kuɗi, transfer ne ko cash, wanne za a yi?
Gaskiya kai baka dace da nan gurin ba, saboda abin da kake bai kamata ba. Ta ya za kwastoma zai zo A ka dinga wani irin abu kana faɗan magana ga tsar kana waye ba ɗan tautasa harshe. Gaskiya Jabir ba haka ya saba yi mana ba, haba. Ana wasa ana dariya ake business, amma kai ka wani haɗa rai kamar na zo na ƙwata.
To ai kowa da tsarinsa, Jabir tsarinsa daban, yana sakan muku fuska abin da kuka ga dama, ni ko ba haka tsari na yake ba. Siyayya kika zo ki siya abin da za ki siya, ki siya ki ban kuɗi ki tafi. Yawwa.
Gaskiya dai gurin nashi na zo kuma a gurinsa nake so na yi siyayya. To ni in baka sani washe ba, ni ɗin budurwar Jabir ce.
Yawwa, to yanzu na gane. Dama babansa ya ce idan har wata ta zo da makamancin irin wannan masu ɗauki ɗaya ɗan a kirawo 'yan sanda a kama ta. Saboda haka a sannu da zuwa hajiya, da Allah ga guri zauna, zauna, zo ki zauna.
A kamar ya na zauna? Ai ba haka ya kamata ka ba. Ya za a idan muna magana ka kira wani 'yan sanda ko hizba? Ai bai kamata ba gaskiya, wannan ka canja mu'amalarka da mutane gaskiya. Kaga kawai sai an jima.
A ɗan da amma duk wanda ya dakata irin waɗannan, in ka dakata irin wallahi sai dai ka ga shi nan kantan babu, can babu, nan babu, sai dai a fara jaje ana sata aka yi ma, sai dai ka ji mutum yana wallahi tsautsayi, in ka ga tsautsayi mata sun kwashe kaya. Mu ba haka muke ba, ba ruwanmu da wani jambaki ko jagira ko hoda, ba mu kuɗi ki ɗauka.
Sweetie, ko ke kin canza min hula kin ce wancan ba kalar ba ne kuma kin je kin zauna.
Eh wallahi wannan ya fi kyau.
Wannan ya fi kyau.
Wallahi. Mu ganka?
Ki ce ina tafiya kawai dinga doron na a hanya.
Haka kai.
In yi wa mata girman kai.
Wallahi ko kai.
To an gama, ni zan fita.
To a lafiya, Au.
Allah ya sa.
Jiya ƙawayena sun zo maƙota sun roƙe ni Allah da Annabi in tambaye ka ko za a samu cash a hannunka. Na ce to shikenan ba matsala, zan yi ƙoƙari zan tambaye ka in ji. Don Allah mai gida in akwai a ƙoƙarta a taimaka musu.
To kin ga babu cash. A harkar kasuwa da muke a wannan halin da ake ciki a yanzu, a cikin customers ɗin mutum 100, bai wuci mutum biyu ne ko mutum ɗaya suke transfer suke ba da cash ba. 99 ko 98 transfer suke yi. Mu kan yanzu a kasuwa cash wahala yake mana. Ke ma shaida ce kina gani. Kina gani idan na zo kawai kuɗin abin hawa nake samu in na zo gida, sannan sai abin da zan baka ya cefe ne. Dan abin da ake dan sa mai gidan mama muka je ATM muke barwa. Transfer ake yi. Saboda haka babu ruwanki. Saboda haka maganan wani cash babu.
To shikenan, ni ma dama da suka zo sai da na gaya musu na ce kuma yanzu duk transfer ake yi muku, amma dai zan tambaya.
Kuma ke yanzu in banda abinki sweetie, yanzu a harkar da ake ciki a yanzu na insecurity nan yanzu haka kawai a ji kana ba makwabta cash. Wallahi kana kwance zaka ji didip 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 kayi baki ana ce maka kawo cash. Abin da nake so da ki, duk wanda sake tambayan ki maganan cash ki ce mu ma buƙata muke yi, idan da cash din ya kawo a masa transfer, ba cash. Yau
Shikenan ba matsala, zan gaya musu.
zan tafi, me za zo da shi?
Abin daɗi.
Allahu akbar, in kika ce abun daɗin nan ni kaɗai san me nake ji a raina. Sai na dawo.
A da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Babu cash, babu cash.
Badliya.
Ƙawata. Gaskiya ƙawata na ji daɗin shawarar nan da kika bani. Ni kwata-kwata hankali na bai taɓa kawowa nan ba, tunani na ma bai zo nan ba. Amma ba komai, an nuna kurciya baka.
Kawata kenan. Kin san Allah? Ni da na yi na ji daɗinsa. Shi yasa na ce ni ma bari in zo in ɗora ki akan wannan hanya. Ai baki san wani abu ba, renin wayo ne da su. Wai wani ɗan iska da ya zo zai nuna min wai shi wani ne, ni na ce mishi to ni zan nuna maka na fika. Wallahi tallahi yana zuwa mu yana da ita, na ce ni ma ina da shi. Na ce mu je.
Gaskiya ne ƙawata, lallai kin san halin mutanen nan sosai.
A'a, ni kenan. Gwada ki gani, za ki zo ki ban labari.
Faɗa ma ɓata baki. Ai dole na yau yau ɗin nan ma zan gwada wannan shawarar taki. Za mu yi waya, za ki je inda za mu yi da shi.
Mu ɗin ne ba mu ne da garin. In no cash akwai POS.
To shi kenan ƙawata, ki gaida gida.
Sai mun yi magana.
Sai mun yi waya.
Sai mun yi magana.
Ok to shi kenan.
Bye bye.
Ki gaida gida.
Okay.
Ki gaida su Umma.
Amin alaikum salam.
Sannu, ina gajiya. Ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah. Allah ya sa dai yaron yana nan.
A'a baya nan.
Yau ma baya nan?
Mm.
Shi wai ko da yaushe aka zo neman sa ba a samun sa. To da Allah da yaushe ake samun sa ne? Kina gaya masa ina zuwa?
A duk sanda ka zo zan gaya mai in ce ka zo baya nan.
Gaskiya ni na gaji da zuwa wajensa ba na samun. Ni in zo ban same shi ba, mahaifiyata ta zo bata same shi ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Tun da ya ji cewa na zo ɗin mahaifiyata ta zo, ai ya san da dalili. Inda ya san darajar ta ai da sai ya kamo ƙafa ya zo ya ji menene take kiransa ko neman me nake masa ko neman me take masa. Amma shi bai zo ba, mu kuma mun zo ba ma samun sa. To da Allah in ya zo ki gaya masa cewa dama ba komi ne ya kawo ni ba, akan magana haƙƙina ne da aka danƙa a hannunsa. Na kai ƙarfin da za a bani kayana, a ɗauki dukiyata a bani, in yi sabgana da dukiyata.
To ka yi haƙuri, in ya dawo zan gaya mai.
To kawai sai in zo kawai kuma kullum a ce baya nan. Kullum baya nan. Mutum da dukiyarsa shikenan ni ya matse ni. Shi yana taura kajami da rayuwarsa, yana abin da ya ga dama da dukiyarsa, ni an ƙi a bani nawa. Kullum ana cewa sai na yi girma, sai na yi hankali. To wani hankali ake so in yi wanda bayan wanda na yi? Mai maganan nan da ya sani shi a kansa nake magana, maganan gado na da yake hannunsa. Ce na zo ya sa ranar da zai zo ya bani kayana ko kuma in zo ni in karɓa.
To, kar ka samu damuwa, ka san shi ɗan aike baya laifi, in ya zo zan gaya masa.
Ni ma ba cewa na yi kin laifi ba, na dai gaya miki sako na baki ki gaya masa na zo akan maganan haƙƙina ne da yake hannunsa, da Allah ya tattaro ya kawo ya bani, ko kuma in bai same ni ba ya ba mahaifiyata. Hankali na ya kwanta, ni ma in sake in zama ɗa kamar yadda kowa ya zama ɗa, amma ana neman a maida ni ba. Kawai da in ya zo ki gaya masa, kawai na zo ni ban ina zuwa ba na samun sa, na sake ma zuwa ban same shi ba. Kawai dai maganan gado na ne. Kawai ya tattaro abin da ya san nawai da yake hannunsa kawai ya bani ko kuma ya je ya ba mahaifiyata. Ni ka matse ni kai kuma kana ta warkajami abinka? Ina rayuwa za ta kasance da haka?
Babu
To, yallaɓai. Ya dai shiru shiru kwana biyu na ga ka ɗauke kafa.
Wallahi yanzu yanzun nan ai dawowa ta kenan daga ƙasar waje. Kin san ai bana ƙasa. Ban fi minti 20 da dawowa ba. To da yake gidanmu akwai motoci da yawa. Sai aka tura direban gidan ya je ɗauko ni. Ina zuwa gida to akwai lemukan da na saba sha a can ƙasar waje. To na zo nan na ɗauka ma zan samu, to duk babu. Kin san lemukan su fa na daban ne. Ba irin namu na nan ƙasar ba ne.
Gaskiya ne, to ai ni ban san ma ka yi tafiya ba. Ashe tafiya ka yi.
A tafiya ce.
Ha, no wonder shi yasa na ga baka zuwa. Ban san ka yi tafiya ba.
Wallahi tafiya ce ta zo min bakatata. Kin san abinki da gidajen manya. Tafiya ce za ta zo a lokaci guda. Already dama ina da passport. Wallahi kuwa.
Malam kenan. Malam, duk fa wannan maganan da kake ina jin ka. Ni fa tun farko ma na riga na gano ka, na gano ko ma ko kai waye ne.
To wanda abinki ai gaskiya na gaya miki.
Kawai wannan duk zance ne kake kana ta wani zuba kana wani ce mun akan cewa ka yi tafiya ka yi waye. Na ma gano ka fa. Kawai kallon ka nake.
Sai na zo gidan dai kawai dai ma yi magana.
Oh.
Yawwa. Waya.
Babu
Sai za mu yi waya. Da wayan 3,000 za mu yi waya? Ni da ma na ga wanda ya tashi zai je ya hau jirgi ma da ya ga jirgin ya fara hayaki ma ya ce ya fasa tafiya. Ni za ka yi wa ƙarya? Ka gama ɗan rainin hankali. Na gano ku.